Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Kaidin Mace kashi na 9. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Kaidin Mace kashi na 8 mun ɗaya ne a inda Umma ke ce ma Amina kamar ciki take gani a jikinta. Ku biyo mu don jinya za ta kaya. Umma, akwai abin da ke damuna ne? Sai na ga kamar ciki ne da ke. Umma, na kira sunanta da ƙarfi. Ta ci gaba da kallona. Ke biki ga Hamid na fama da ciki ba? Ai kada ki damu, akwai haɗin da na sa a yi musu tun shekaran jiya da na lura da yanayin kashinsu. Ni kam duk na tsorata, na kasa sakin jikina. Yaran nan tausayi suka bani. Wai don Allah dama haka abin yake? Baka sanin komai akan komai? Yaran nan basu fi wata 3 ba, amma har na samu wani cikin. Tsabar kunyar da na ɗora wa kaina na kasa gaya musu Aisha. Wasu wasa ciki sai bunƙasa yake yi. Su Hanif na da wata 7, ciki na da wata 5. Duk wani kulawa da ya dace in samu da ni da 'yan biyu, Umma na ƙoƙarinta. Duk da mun yi fama gaskiya, amma kuma da sauƙi. Shi gogon bai ma san abin da ake ciki ba. Ina ga a bidiyo call yake ganin 'ya'yansa, san ba shi da matsala. Ni ko oho, ana gobe su Hamid za su shekara 1, Jureji ya zo. Haka ya cika ɗakin yaransa da kaya, babu abin da babu. Washe gari ne birthday ɗinsu. Duk da ba wai an yi taro ba ne, mu ne dai 'yan gidan sai abokansa TY da Manso, su ma sun tare da iyalansu da 'ya'yansu. Can dai sai ga Ilham ta shigo niki-niki da kaya, har ma an taya ta riƙe wasu, ana biye da ita bayanta. Dama na yi shiga na simple orange material gown da flat slippers na Binci ash. Gashi ciki na ya mini kyau duk da ya tsufa, haihuwa yau ko gobe. Ina lura da yawan kallona da take yi, amma tana wayin cewa ta kasa haƙuri sai da ta samu dama da muka kasance mu biyu ta ce, a gaskiya ina miki murna da kin fi ni da biyu, amma kada ki damu, zan zo in wuce ki, saura kiris ya rage min. Na yi wucewa ta ban ce mata komai ba. Rashin magana nan ya zama guba gare ta, don na lura ta ji haushi sosai. Ai da na ga tana cika tana batsewa, na riƙa shige Madrid ana ta hotuna, kuma ana cewa hotunan suna kyau sosai. A taƙaice dai har ta bar gidan kamar za ta fashe. Ilham bata gaji da turo min habaici ta text ba. Na gano dai na bala'in shiga gabanta, na ga ba sa'an yi na bace, ko ba komai ita yar 1986 ce, na girme ta da shekaru 2. Idan muna tare baka cewa na girme ta da komai, har ma turo min da hotunan su ta yi wanda idan sun yi tafiya tare. Duk dai na ƙyale ta ban amsa ba. Haka dai har lokacin haihuwa ya yi, can London ɗin muka je aka ciro Humaid, shi ma sak ubansa. Na cika da murna babu iyaka. Cikin shekara 2 ina riƙe da yara na uku, masha Allah. Tabbas wani jinkirin alheri ne. Humaid na da wata 1 muka dawo Najeriya. Ba zan yi taron suna ba, na dai ɗauki yara na baki ɗayansu muka yi ziyara don zumunci. Sati na 2 da dawowa na sami Umma ina gaya mata zan koma ofis. Ta dube ni kuma tana kallon wayarta da ke hannunta. To, ta faɗa kamar da magana. Na matso kusa da ita sosai na ce, Umma, kin san na yi haƙuri ko? Gaskiya kin yi 'yata. Ba damuwa, kina iya zuwa ai. Na tashi na fita ina mata godiya, na koma ɗakina na buɗe wardrobe. Jallabiyoyin da na yi oda daga Dubai sun iso, dama ina ta shirin komawa ofis ɗin. Wayan da Jureje yi min, na zauna gida na shekara kusan 2, ban yadda yanzu kam. Miji ne da ni amma ban san shi ba har yanzu. Washe gari na riga kusan kowa zuwa ofis. Kowa ya ganna ana ta murna, suna ta yi min murnar samun course na karatu da na tafi Turai in yi. Shikenan ni rayuwata akan ƙarya za ta ƙare. Duk da na ji zafin wannan abu bai sa na canza yanayina ba, ina cike da farin cikin dawowa ta gurin aiki na. Na sa an kwaso min files da nake son yin aiki a kansu. Haka teburi na cika fal da takardu. Ilham ta shigo lokacin ina ta aiki, ta zagayo har inda kujera na take, ta yi tsaye bisa kaina. Dole na dube ta, fuskanta ban iya karanta yanayinta ba. Kina bani mamaki wannan matar, Allah ya baki miji irin Jureij bai rasa komai ba. Shi haɗaɗɗen namiji ne mai tsada, anya akwai abin da ya rasa? Ajiyar zuciya ta yi, na karanto damuwa irin ta rashin mafita daga gare ta. Ta ci gaba da cewa cike da kunci, zan samu kansa nima, zan haifa masa 'ya'ya biyu kamar yadda kika yi. Hassada dai cuta ne.
Zuciya ba ta da sukuni idan hassada ta aure ta. Allah ya tsare mu. 12 na rana na koma gida, lokacin break ne. Na iske yara sam ba su da matsala, masu kula da su kowace na ƙoƙarin kula da nata. Humaid na rungumi ina bashi nono, ina ƙara tunani akan maganar Ilham. Ban taɓa jin maganar ta ta dame ni ba sai yau. Ban ce mata komai ba, ta gama tsiyarta ta fita daga ofis dina. Na ci zuciyata na suya da ta ce za ta haihu da Jurej. Me yasa abin zai dame ni? Shi bai damu da ni ba. A ce mutum na da mata tsawon shekaru 3 amma babu soyayya tsakanin zaman, san babu daɗi. Umma ta tsinka min tunanina da ta shigo ɗakin. "Kin dawo, Aminatu?" "Eh Umma, sannu da zuwa. Yauwa na je gurin Uwala ne muka yi hira. Ina ta son in tambaye ki, shin kin san Jurej makaranta ya koma a Oxford? Yana son ida masters ɗinsa?" "Eh, na sani Umma." "Yauwa, to shi kenan. Humaid ba shi da rigima, an yi sa'a." Har kawai na ji raina ya ɓaci. Na sani dama Jurej ya aure ni ne don wata manufa. Zan yi duk abin da ya dace don ganin na riƙe mutunci na, ban bari in wulaƙanta kaina akan mutumin da bai damu da ni ba. Sosai na mai da hankali na ga aikina, ina samun ci gaba mai yawa, sai dai akwai abubuwan da nake gani suna fita kuma babu cikakken bayanin fitarsu. Ina nan dai ina bincike na. Jurej ya shigo gari, ina ofis labari ya isan min. Don kada in yi abin da ba daidai ba, na je in gaida shi. Ko ba komai nan ofis ne kuma shine CEO, bai dace in nuna na fi ƙarfin biyayya ba. Ina tsaye da jallabiya maroon, ta sha stones sosai, ta yi min kyau saboda petite ce. Ina gode ma Allah ban yi tumbi ba, gashi dai CS aka yi min, samsam ba ni da tumbin. Na shiga ofis ɗinsa, kamshin turaren sa ya bugi hanci na, yana tare da Biliyo. Na yi aiki akan kamfani, a gaskiya shi ma ba ƙarya, kamfanin yin kaya ne, yana son mu sayi share daga gurinsa. Tunanina ya tsinke, ga kuma faduwar daga bana ya yi duk a lokaci ɗaya, saboda idanuna ya kasa ɗaukewa daga kallon fuskar da nake kallo nake tunanin na santa. "Aminatu," ya kira sunana da babbar murya, irin wannan ta mamakin ganin wanda ka sani ka daɗe baka gan shi ba, baka yi tsammanin ganinsa ba ma a wannan lokacin. "Na'am," na faɗa da murya mai sanyi. Tuni na karaya saboda tsohon saurayina ne da muka yi soyayya muka rabu cikin kunci da kuma depression ya kama ni. Anya ba a kansa na daina soyayya ba? Na ji baki ɗaya ma so ƙarya ne, babu ita a jikin ɗan adam. "Kina raye, Aminatu?" Ya miƙe tsaye, hankalinsa baki ɗaya ya dawo kaina. Me zai yi haka? Yana yi kamar ni na cuce shi. Kai, namiji akwai mai yaudari. Ya gudu ya bar ni a baya. Daga sama na neme shi na rasa, ya bar ni cikin ɗimauta, na zama kamar wata mai taɓin hankali. Baki ɗaya na fita hayyaci na, na rasa so tare da ni, na rufe kaina tamkar na mutu. "Ke ce Aminatu?" Ya jeho min tambaya a daidai lokacin da Jureji ya leko yana kallo na. Yasin sunansa kenan. Ya kare Jurej daga ganina, shi ma yana tare da tambaya a fuskarsa. Jurej mijina ne, Yasin kuma tsohon saurayina ne da na so shi tamkar raina. Don haka na yi ta maza na shiga taitayina. Na sa ma kaina natsuwa, na ce, "Hello Mr. Vilio," na faɗa ina ƙoƙarin ƙanƙanta kaina. Yar ƙaramar dariya Yasin ya saki. "Kina nufin tarban da zaki yi min kenan? Ko da yake ba laifinki bane, ina baki haƙuri akan abin da na aikata miki. Mr. Chairman, is there anything I can do?" Na katse zancensa. Ya juya ya dubi Jurej ya ce, "Ka san yarinyar nan na so ta so mai yawa. Ka san dalilin rashinta na kasa aure. Na gode ma Allah da ya haɗa mu." Ina lura da Jurej, na karanci wani yanayi tare da shi, yana ta son gyarawa amma ya kasa. Ko yadda fuskarsa yake yi idan ya ji haushi, to yanzu ma hakan ta yi. Ni dai na juya zan bar ofis ɗin. Yasin ya ɗaga muryarsa. "Don Allah ki taimaka min in samu lambar ki, please, please don't say no." Na yi saurin barin ofis ɗin saboda na shiga damuwa. Na shiga ofis ɗina na rufe da lock. Kaina na buƙatar hutu. Na ji zaman ofis ɗin ma ya ishe ni. Na fito na ci karo da Yasin, da alama ofis ɗina zai zo. "Aminatu, ki taimake ni ki bani phone number ɗinki don Allah." Na yi shiru ina kallon gefe na. "Na san you are still upset with me. I'm sorry," ya faɗa da murya mai rauni. Ba na son ya yi ta min surutu, gashi mutane ne ke kai komo a gurin. Na ciro complimentary card na miƙa mishi. Ina miƙa masa card ɗin, Jurej na isowa gurin, ya kuma kura ma card ɗin da na miƙa ma Yasin ɗin ido. Na karanto ɓacin rai tare da shi. Kai, na fito ofis ɗin baki ɗaya na wuce gida. Jurej bai zo gida ba, ni ma ban neme shi ba, dama ba kiransa nake yi ba tunda shi ma baya nema na. Aisha ta ce min ni ya dace in neme shi, ce mata kawai na yi to. Ba na son ta sa ni gaba tana gaya min abin da na san ba yi zan yi ba. Washe gari na shigo ofis, Julie ta biyo ni, na banka mata harara, ta iso gabana ta tsugunna.
Please ki yafe min mana, tunda na yi miki wannan laifin ina regretting. Can ƙasan zuciyata na san na yafe mata, kawai ina tuna tozarta ni da suka yi ne na rasa abin da nake takama da shi, wato budurci na. A gaskiya ban so Jureji ya same ni da shi ba, a nawa tunanin ba shi ya dace da shi ba. Har gara Yasin, ina ganin ya cancanta. Jiya ya nuna min so da yake min na gaskiya ne, duk ya fita hayyacinsa. Ki tashi, na ji kuma na haƙura. Yauwa anti, na gode. Kin san oga ya yi cancelling Biliyo a list ɗin kamfani da zai sayi hannun jarin su? What? Na faɗa da murya mai zafi. Kuma oga ya tafi Lagos, ya ce zai dawo gobe da yamma. Kin ga irin faɗan da suka yi da kika tafi? Wai me ya haɗa su ne, anti? Ajiyar zuciya na yi, na ci gaba da kallon fefan da ke gabana, tunani ya shige ni. Anti, kin dai san yadda oga yake ta sa mana pushing Biliyo, amma daga sama jiya ya ce a yi dumping company, it's not fair. Mr. Yasin ya bani tausayi wallahi. Oga ya yi tafiyarsa ya bar shi a nan ba tare da any explanation ba. Anti Ilham ta bi Oga Lagos, bai ma ce da ita a trip din ba. A gaskiya ba ta da kishin kanta. Duk wulakancin da Oga ke yi mata ba ta gani. Na rasa wannan wani irin so ne. Juli ta gama surutunta ta fita, nima na fita na koma gida. Umaid na hannun Umma ya fara rigima. Ganin na shigo ta dube ni tana amsa gaisuwa ta ce, "Yar halak, kin ki ambato." Na ce ne a kira ki, na lura yana son ya yi mana rigima, gashi ina shiri zan Lagos, kanwata ba ta da lafiya. Ayya, na faɗa na kuma ce, ni ma zan bi ki Umma, rabona da kakacin dawowar mu. Ok, babu damuwa, sai mu sauka a gidanmu tunda da bataliyar ki zaki. Haka kawai ba zan bi Umma Lagos ba. Ina so ne in je in nemi alfarmar Jureji ya taimaka ma Yasin, wallahi tausayi yake bani. Na riga na gano sila na yasa yake son ya janye favour din. Na duba capacity din kamfanin Biliyo yana narkewa ne. Idan ba a sa mishi hannu ba kamar yadda Jureji ya yi niyya, za a rasa shi cikin lokaci kankani. Mun isa Lagos bayan isha, da yake private jet ne ba mu samu matsalar isa da wuri ba. Na yi nasarar gano lodge ɗin da Jureji yake. Washe gari ko na bi shi can. Abin takaici, na wuce kai tsaye section ɗin swimming saboda MAPA ɗinsa na riga na saye shi, kuɗi nake sakar masa na fitar hankali, duk da a yau na fara cin moriyarsa. Na iska Ilham kwance a bisa ɗaya daga cikin kujerun da aka jera. Ni dama ina sanye da jallabiya ta dark green, ita ma ta ji stones sosai, ta yi min kyau, flat slippers na Vinci black a kafana, fuska na da full makeup. A gaskiya na sani ni gwana ce a zancen fuska, tsaf nake. Ilham ta hango ni don mun yi ido huɗu da ita. Jureji ya juya min baya yana riƙe da wayarsa. Naga ta miƙe ta isa gabansa. Ban san abin da take gaya masa ba tunda ina da nisa da su. Na ga dai yana cike da nishaɗi. Zuciyata ta fara zafi. To wai kishin kenan? Na ci kamar in juya kada in shiga wani hali. Na tuna fa Jurej mijina ne, ita kuwa sai dai ta kira shi boyfriend. Don haka na fita matsayi ko suna so ko ba sa so. Daga nan inda nake na ga ta ruga ta faɗa ruwan da ke gurin. Ta nutse ciki baki ɗaya ba a ganinta. Shi ma cikin sauri ya bi ta ya nutse. Dole na tsaya a inda nake tunda har a lokacin ban isa gunsa ba, ina dai iya ganin duk abin da ke faruwa. Can na ga ya fito tallafe da ita, ya ciro ta baki ɗaya tana kwance babu rai. Ya yi saurin fitowa, ina ji ina gani ya saka bakinsa bisa labbanta. Kun ji abin da na ji kuwa? Kamar zan haɗiye raina tsabar kunci da damuwar da zuciyata ta shiga. Ban san lokacin da na dafe kirjina ba saboda zafin da take min. Shin kishi nake yi kenan? Ya kusan minti 3 yana ƙoƙarin ganin ta dawo hayyacinta. An yi sa'a kuwa ta fiddo ruwan da ta haɗiye, tana tari suna fitowa. Zuciyata na ci gaba da zafi kuma tana ce min, ke matarsa ce, ki je gare shi kin fita. Wata zuciyar kuma na cewa a'a, koma, kada ya yi miki wulakanci tunda kin bata masa rai jiya. Na ji na kasa komawa, na ɗaga ƙafafuna a hankali ina ci gaba da nufosu. Ina isowa gefensa ta yi sauri ta rungumo shi tsam tana cewa, "Please love me, I will die for you." Idanunta a fuska na muna kallon juna, hawaye ne shaɓe-shaɓe a fuskarta. Haka kawai na ji ta bani tausayi. Na ji lallai Hausawa sun iya magana da suke cewa son maso wani ƙoshin wahala. Gashi dai mun taru muna son mutumin da bai san darajar mace ba. Na san na riga na kamu da sansa a raina saboda yadda zuciyata ke ƙuna a lokacin, tamkar in yi wulli da Ilham. Ya ɓamɓare ta daga jikinsa ya miƙe yana son barin gurin. Ta yi wuf carko kafarsa tana cewa, ko ma ba za ka so ni ba, ina son please ka yadda in kasance da kai ko da na wuni ɗaya ne. I'm willing to give you all my heart and my body, my love.
Juyawar da ya yi muka haɗa ido huɗu da shi. Hawaye ne tab a idona. Na ji ban iya haƙuri, zuciyata ta karaya, na ji zuciyar na ta farfasa. Na kasa yin komai, ina kallonsa, ina son sanin dalilin da ya sa zuciyata ta kamu da shi. Tabbas Jureij namiji ne, babu abin da ya rasa sai hali. Dama ɗan adam bai cika goma ba. Cikin rashin sani na ji ya fisgo ya rungume ni. Ashe masu ɗaukar hoto ne a bayana. Sun san shi star ne, ket ket kake ji ana ta ɗaukar hoto. Sai haske ke bugun haske, sai ka ce walƙiya ake yi. Cikin sauri bodyguard ɗinsa suka bayyana suka kare mu daga 'yan jarida da kuma social network. Can ɗakinsa ya kai ni, bai sake ni ba sai da muka isa gefen gado. Na gano abin da yake sanyi, don haka na fara son hana shi kaina. Ya tura ni na faɗi bisa gadon mai laushin gaske, ya kuma hawo kaina cikin ƙarfin nama. Na yi nasara na kai masa cizo ban san iyaka ba. Ni dai cizonsa nake yi, na kuma san ba gu ɗaya na ciza ba. Duk ƙarfin nan nawa bai hana shi cimma burinsa ba, kuma ni na fi shi wahala. Na rasa inda zan sa kaina tsabar ɓacin rai. Shin wannan so ne ko ƙiyayya yake nuna min? Matar da kake son kasancewa da ita ne za ka riƙa yi ma haka? Na yi ta jero ma kaina tambayoyi ina kallon sa. Ya fito daga wanka yana saka kayansa. "Ki tashi ki yi wanka mu tafi, Umma ta kira ni, Humaid yana ta rigima." Wuf na tashi daga kan gadon, kai tsaye na wuce toilet. Na fito cikin sauri na ɗaga rigata, Jureij ya yaga ta. Na yi shiru shi ma ina kallon rigar, sai juya ta nake yi. Ya miƙo min kaya, zuciyata ta gayin kayan Ilham ne, don haka ban sa su. Na ki amsar kayan, na saka rigata haka nan, na ɗauko kot ɗinsa da ke kai masa gwiwa na saka, ta kuwa kai min can ƙasa. Na kama hanyar barin ɗakin yana bi na a baya. Wayata ta fara ringing, na yi zaton Umma ce, ashe Yasin ne. Daga sama na ji ya fisge wayar ya wullata, ta yi sama ta bigi bango ta faɗi ƙasa tus kake ji. Na dube shi ya haɗe gidan sama da ta ƙasa. Dole na ci gaba da tafiya, tsoro ya shige ni kada in yi magana ya buge ni. Mun isa gida, Humaid ya gaji ya yi bacci, sai ajiyar zuciya yake yi. Na amshe shi daga hannun mai rainansa na rungume shi. Yan biyu sun yi gun abbansu sun rungume shi suna cike da farin cikin ganinsa. Ina zaune gefen Umma muna hira, Jureji ya shigo ya zauna ɗayan gefen ta, shi ma tana cike da nishaɗi. Daga sama na ji tana cewa, "My boy, me ya same ka a hannu?" Ta riƙo hannunsa tana kallo. Shi ma kai tsaye ya ce, "Aminatu ce." Ji na yi kamar ƙasa ta buɗe in faɗa ciki in rufe saboda tsabar kunyar da ta lulluɓe ni. A gaskiya Turanci bai yi ba sam, kunya sun haramta shi al'amarinsu. "Aminatu," ta maimaita sunana. Na yi tsuru-tsuru da ido, na rasa me zan ce mata. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin shin Jure zai tona ne ya ce cizon shi ta yi ko kuwa yaya.
Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.